Ku saurare ni ina magana, munafukan banza, munafukan gofi. To duk abin da kuke faɗa a nan ina jin ku ɗaya bayan ɗaya, na ji ku. Yau sai na ga uban da ya tsaya muku a cikin ƙauyen nan. Tunda ba ku da abin yi sai sa ido da 'yan tsugunne tsugunne. Na ishi kowa a cikin garin nan, wargi nake, daidai nake da ƙugun kowa a cikin garin nan. Yau sai na nuna muku hukuncin magulmaci masu tsugunne tsugunne.
Inna lillahi. Lafiya?
Gafara da
Kai, kai, ku saurara.
Gafara da ke.
Kai?
Gafara. Kin san me ke da wani da ya ba mu guri ko ba mu Ba mu Ko ki ba mu wuri.
Ku tsaya. Me yake faruwa?
Kin san me ta mana ne?
Dan Allah, dan Annabi ku tsaya ku yi min bayani.
Muna majalisa ce ta zuwa mana ruwa.
Ƙyale ta.
Haka da hankalin ku min bayani.
Tare da hankali ne.
To muna jin ki.
Yarinya sai ka ce wanda aka yi mata baki.
Ka bari za ta tsara mu ne, ka tsaya ka ji me za ta faɗa, za ta tsara mu ne.
Wanda aka haifa a watan yunwa.
Wallahi ƙarya suke.
Ke!
Dan ubanki mun shiru. Kana ji ko da hoda daga taka ce. Kaga Malam Sallo mutumin kirki ne. Kai ma malam Allah ya ji kanshi, mutumin arziki ne. Ba ku gaji irin wannan. Dan Allah.
Amma kin san me ta mana?
Ku yi haƙuri.
Su suka fara buge
Ruwa ta zuwa mana ba.
Ka bari ta tsara mu, ka bari ta tsara mu.
Yarinya kamar an mata baki wanda aka haifa a watan yunwa.
Ku yi haƙuri. Idan baban ta ya zo, zan gaya mishi zai ɗauki tsauran mataki a kanta. Ku yi haƙuri. Dan Allah mu da hoda ku yi haƙuri. Gabi ku yi haƙuri, roƙon arziki nake. Ku yi haƙuri kun ji?
Ma ba ja ba wallahi da ke ci.
Duk yadda ta yi
Amma Allah ki ta.
Ku yi haƙuri.
Zama in kere na kaza na za. Zama.
Allah ku yi haƙuri za.
Zama ɗin ta.
Ku yi haƙuri.
Amma wallahi, wallahi ki jaddada baban ta gaba.
Wallahi zama. Zama zama.
Na gode.
Wallahi zama. Zama. Ba.
Ba abin da kuka bisa ku yi min.
Ke wannan yarinya wannan.
Wallahi.
Malam gaya maka yanzu nan da ba da hoda da shi da Gabi a guje a cikin gidan nan kamar yaƙi suka biyo Sadiya. Tarewa nake nema suke su faɗa min daga ta ɗauko mana magana.
Har cikin gidan nan?
Har cikin gida malam.
To gaskiyar al'amari shine na gaji. Ni yanzu kawai hukuncin da zan yanke shine yarinyar nan ko tana so ko ba ta so zan aura mata Munzali. Domin abin yayi yawa.
Haba baba, me haka? Auren dole ni za a yi wa auren dole? Ni ba ƙaramar yarinya ba a ce za a yi min auren dole. Gaskiya ni ba zan yarda ba. Ba zan haƙura ba, ba yadda za a yi a min auren dole in haƙura. Ni zan zauna da shi fa, ba ku za ku zauna da shi ba. Da za ku ce za ku yi min auren dole. Tunda na ce ba na son shi, ku ƙyale ni mana. In za ku gyara ku gyara, in kuma ba za ku gyara ba to wallahi ku da kwanciyar hankali a gidan nan babu shi.
Ba makawa sai kin auri Munzali. Muddin mu ne iyayenki a cikin gidan nan, to kin auri Munzali an gama. Kuma duniya ki bi ta a hankali don tafi ɗan gaba ruwa jima. Kuma in gaya miki ta ishe ki riga da wando, ga ki ga ta nan.
Kai cona. Ni dai wallahi haihuwa ba ta yi min rana ba. Wai a ce yadda muka haifa tana tsaye a kanmu kuma tana gaya mana abu maganar da ta ga dama.
Ai ku kuka ja, na ce ba na son shi. Ku ƙyale nan auri ɗan Liti sai a zauna lafiya. Amma idan kuka ƙi kuwa kuna tare da takaici. Dan ni ina ji ina gani ba zan auri Munzali ba wallahi.
Kai Allah wadaran naka ilalace. Yanzu ki dubi tsabar idan mu ki tsaya a kanmu. Kina faɗan abin da kika ga dama?
Ƙyale ta. Yanzu zan tashi in je in sami iyayen Munzali. In ba su haƙuri. In ba su haƙuri. Idan ya so yarinyar nan mu ƙyale ta, mu zuba mata ido ta abin da ta ga dama.
Allah shi bari in tashi abin nan barbara masarar nan a dora fatan kan rana ta yi. Bismillah.
Kwandon nan ya yi kyau. Wa alaikum salam. Fauziya. Yanzu kike tafe? Ina gajiya? Ya ummanki?
Lafiya lau wallahi.
Ya makaranta?
Lafiya lau umma.
Ai san da zuwa. Sannu ko? Kin zo gurin gawarki kenan.
Eh umma.
Ina nan shiru shiru Malama Fauziya, daga ina haka?
Wallahi daga makaranta nake, zan wuce ne na tuno da kin ce bari in zo mu gaisa.
Ai ko kin kyauta Fauziya, duk da dai na fahimci yanzu ni dai gudu na kike.
Sadiya, wallahi ba gudun ki nake ba. Rayuwar kika tsinci kanki a ciki, ita nake gudu. Sadiya, na tuno rayuwarki mai ban sha'awa ta baya. Yasa na zo in miki nasiha ko za ki dawo kan turba.
Nasiha kuma? To, ina jin ki ustaziya.
Sadiya, ba na jin daɗin yadda kike ma iyayenki rashin ɗa'a da rashin kyautatawa. Ina tunatar da faɗin Allah a cikin Kur'ani mai girma. Suratul Isra'i aya ta 23, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Kuma Ubangijinka ya umarce ka kaka bauta wa kowa face shi. Kuma game da mahaifa biyu ka kyautata musu, Sadiya. Kyautatawa ko da ɗayansu ya kai ga tsufa a gurinka.
To, alhamdulillah. Sadiya? Haba Sadiya. Sadiya, ke fa ya mace ce Sadiya. Rayuwar ya mace fa ba irin ta da namiji ba ne. Haba Sadiya. Yaushe za ki dinga irin wannan tsari naki? Yanzu kina gani ɗan waken nan da nake ta ɓoye da shi. Dole shi na fitar na kawai mai lotso ya aune. Aka je aka karɓo ki. Dan Allah Sadiya, ki canza rayuwarki, kin ji? Ki natsu. Ki natsu. Ki ga yarinyar nan Fauziya da aka sa ku makaranta tare. Gashi na yanzu ta sauke Alkur'ani. Abin da na fi sha'awa da ke ma a ce Sadiya kin sauke, kin samu natsuwa. Haba Sadiya.
Insha Allah umma, ki haƙuri. Na canza halina, komai da nake yi na daina, in Allah ya yarda. Zan zama mai biyayya a gare ku.
Alhamdulillah. Allah Sadiya na, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Bari in tashi in je ban ɗaki. Ki shiga ciki ki ɗau abinci ki ci kafin na fito.
To Mika miki butan.
A'a, bari in ɗauka. Yawa yayye. Ai haka nake so Sadiya, Allah ya shirya min ke.
Amin.
Kika zauna a gidan zan fi kowa jin daɗi Sadiya na. Yawwa.
Jamila Reza, kina ji na? Yanzun nan tahowa ta gida. Yanzu Umma ta je ta yi belin ɗina na dawo. Eh, ƙarfe nawa ne fatin nan? To ga ni nan zuwa, ga ni nan yanzu zan zo. Ke ko wankan ma ba zan yi ba, na je na shirya a gidan.
Sadiya. Yaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya zo ra kun dawo?
Malam, mun dawo. Ka yi karo da ita ne?
Ina Sadiya take?
Ka ga yanzu na barta a nan a zaune, nace ta shiga ciki ta ɗauki abincinta. Na shiga ban ɗaki na fito, na ɗauka tana cikin ɗaki ma malam, ashe ba ta nan.
To saboda Allah, ina amfanin belin da kika je kika yi? Yanzu ga yarinya sai ka ci wacce aka yi mata kauri da kafa kare har ta kama ta fice.
Ni zuwa yana. Wannan tsari na Sadiya, Sadiya tana kulla min takaici a garin nan. Sadiya tana kulla min takaici malam. Dan waken nan na kwasa na sai. Sadiya, Sadiya. Allah ya shirye ki, Allah ya musiba.
Malam, kai ka kira wani?
Eh.
Lafiya?
Ah, dama zuwa ne in gaya ma.
Sadiya ce an kama ta tana police station, sun yi faɗa da wata yarinya a kulab, ta fasa mata kai.
Ta fasa wata kai da kwalba?
Eh, ai dan an riƙe ta ne ma. Ai so ta sai ta kashe waccan.
Na kyauta. To yanzu me kenan ake so ne?
Eh, ca suka ce wai ka zo ku yi belinta, in ba haka ba za su kai ta kotu, daga kotu kuma gidan yari.
To ai ni da so na yi a ce mun daga gurin 'yan sandan an wuce da ita ko daga can kuma an wuce da ita gidan yari. To kaga, babu inda zan taka daga nan akan wannan yarinya. Kuma bari in gaya ma, ka san kwandala? To kwandala ta ba zan iya kashewa ba akan ta. Shine ka zo kana gaya min wannan magana?
Shi za ba ta ganin mutuncin ku. Ba za ku iya zuwa ku karɓo ta a police station ba. Dan abin da za ka fito da itan kake tunanin za ka bayar gida a yi miya a sai daddawa. To sai me in baka fito da ita ba, ta yi funfuna a can a kai ta kotun. Haɗuwar bariki ce, ina fita kan titi zan gamu da watan saki. Shikenan kawai, ba wani abu.